Allah ce mun yi wahayi wa Banu Isra'il a cikin Attaura, mun gaya musu latufsidunna fil ardi marratayn, za ku yi wani mugun barna a bayan ƙasa har sau biyu, wala ta'alunna uluwan kabira, za ku wuce gona da iri, babban wuce gona da iri. Ai akwai abubuwa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ma ya gaya mana. Daga ciki ya ce akwai waɗansu sinfani min ahlin nari lam arahuma. Annabi ya ce akwai waɗansu 'yan wuta nau'i biyu. Annabi ya ce amma ni ban gansu, amma a ƙarshen zamani da ku gansu. Kasiyatun ariyatun. Annabi ya ce za a yi waɗansu mata kasiyatun, sun sa sutura, ariyatun, amma ana ganin jikinsu. Oh, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce amma ni ban gansu. Kasiyatun, akwai tufa a jikinsu, ariyatun, amma duka sassan jikinsu ana gani. Ba ya zo ba? To irin waɗannan Annabi ya gaya mana alamomi da yawa na ƙarshen duniya. To Allah ya ce mun yi wahayi wa Banu Isra'ila a cikin Attaura, latufsidunna fil ardi marrataini, za ku yi barna a bayan ƙasa har sau biyu, wala ta'alunna uluwan kabira, za ku wuce gona da iri, iyakar wuce gona da iri. Sai ya ce fa idza jaa wa'du ulahuma, idan wa'adin farko ya zo, ba sau biyu ba, to yanzu lokacin da za a yi saƙon farko ya zo, aka zo aka tsunduma cikin saƙon Allah, ba ji ba gani. Fa'iza ja a wa'adu ulahuma ba'athna alaikum ibadan lana. Allah ya ce kuna fadawa cikin wannan sabon Allah, zan turo muku waɗansu bayina, zan sako muku waɗansu bayina, uli ba'asin shadidin, mayaka iyaka. Fajasu kilalar diyari, ai fatafu kilalar diyar, za su yi ta karkashe ku, suna yanka ku lungu da saƙon gidajenku, har cikin gidajenku, in ji Allah. In dai ba ku gyara ba, kuka faɗa wannan sabon Allah, Allah ce to ukubar da zan muku shine zan sako muku waɗansu bayi marasa tausayi, uli ba'asin shadidin, kuma sun iya yaƙi na ƙarshe, ba ku isa ku tinkare su ba. Fajasu kilalar diyar, ba wai za ku haɗu da su ne a fagen yaƙi ba, har gidajenku za su shiga su bi ku suna karkashe ku. Wa kana wa'adan maf'ula, Allah ce kuma alƙawari ne zartacce, in dai kun yi da ku gani. Haka yi faru, suka fanɗare, suka tsunduma cikin sabon Allah. Kawai sai ga wannan tashin hankali da rashin zaman lafiya ya taso. Aka musu kisan kiyashi, aka kwashe matansu a matsayin bayi, aka kwashe 'ya'yansu a matsayin bayi, aka kwashe dukiyarsu a matsayin ganima, aka tafi da ita. To da suka ji jiki sai suka tuba, sai suka gyara, sai suka koma kan hanya. Allah ya ce thumma radadna lakumul karrata alaihim. Alkarratu bi ma'ana algalabatu wad dawlatu. Allah ce da suka tuba suka koma kan hanya, Allah ce summa radadna lakumul karrata alaihim. Allah ce to sai na ba su daula, na ba su ƙarfi, na ba su arziki akan abokan gabansu. Amma jama'a muna fahimta? Sun yi laifin, ga walakancin da suka gani, da suka tuba suka gyara suka dawo kan hanya, sun maradadna lakumul karrata alaihim. Allah ce sai muka dawo muku da ƙarfinku da galaba a kansu, wa amdadanakum bi amwalin wa banina. Allah ya ce muka yalwace ku da dukiya da 'ya'ya, waja'alnakum akthara nafira, muka sanya ku mafi yawan population, yadda ba wani abokin gaba a duniya da ya isa ya tinkare ku. Allah sai ce musu in ahsantum ahsantum li anfusikum. Allah ce idan kun kyautata, kun ci gaba da tsayuwa akan daidai, kun ci gaba da tafiya akan tafarki, wa kanku. Wa in asatum falaha, in kun bata, Allah ya ce wa kanku. Sai aka ci gaba da tafiya.
Ta sake ware musu, aka sake samun kwanciyar hankali, ni'imar rayuwa, komai ya walwala, sai aka koma kuma. To Allah zai fasa ne? Kai ma baka gaji ba, balle shi da bai gajiya. Fa idza jaa wa'dul akhirati, Allah ce idan wa'adin ƙarshen na biyun kenan ya zo, kuka fada cikin sabon Allah, Allah ce zan turo wasu liyasu'u wujuhakum. Allah ya ce su muna na fiskokinku. Duk wanda ka kalli fiskansa ka san yana cikin mugun tashin hankali. Su walakanta ku, su shiga alfarmarku. Wal yadkhulul masjida, su shiga har cikin Baitul Maqdis, kama dakaluhu awwala marra, irin yadda suka shiga a karon farko. Wal yutabbiru ma alau tatbira, ay wal yudammiru ma alau tadmira. Duk abin da kuka mallaka da su markaɗe shi, su buge shi. Kun ji in sun sake komawa? Kun ji abin da Allah ya sake alkawarta musu? To haka suna komawa na biyun, wannan bala'in sai sake tasowa. Allah sai ya ce asa rabbukum an yarhamakum. Allah ce Ubangiji na shirye ya ji kanku. Wa in uttum uduna, Allah ce in kun koma na uku da mu dawo. Bai taɓa canza wannan tsarin ba. Amma in ya yanke alaƙa da kai na ƙarshe, to sai ya ɗauko maka rabonka na lahira sai ya baka ya ce ka ci. Haka yake. To wannan shine abin da mutanenmu suke so. Ai abin da mutanenmu suke so. In an yi irin wannan wa'azin sai su ce to kun ce in ba a bi Allah ba to ƙasa kaza suna bin Allah ne, ai kafirai ne, su ma ba gashi suna cikin walwala ba. A'a, ai shi Allah in kuka doge to shikenan kuma sai ya buɗa muku. Ina yanzu dai mun ji ayar wadda suka doge aka buɗa musu, fatahana alaihim abwaba kulli shay'in. To abin da ake so kar a gyara, mu ma mu yi rayuwa irin nasu. Abinda mutanen mu suke so kenan. Abinda mutanen mu suke so kenan. Kar a bi Allah a zo a ji daɗi. Shi kuma sunnarsa ne, in dai ka saba zai taɓa ka. In ya taɓa ka sai ka gyara. In ka ƙi gyarawa to abin da zai biyo baya mai muni ne. In kuma har ka ga mutum bai gyara ba, yana kan kafirci, yana kan shirka, yana kan sabon Allah, komai na tafiya daidai. Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. Jama'a mun fahimta? Ina jin a cikin Suratul Ahqaf ne, ranar alkiyama. Allah ya ce wa yawma yu'radu allazina kafaru 'alan nari, sai ya ce musu azhabatum tayyibatikum.
النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها، فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'alan nar, ranar da za a bijiro da kafirai akan wuta, za a zo a durkusar da su a bakin jahannama, domin rami ne, wuta rami ne. Na sama-sama ita ce mai sauƙi, na ƙasanta mafi tsanani, na ƙasan na ƙasa mafi tsanani, na ƙasan na ƙasa mafi tsanani, har na ƙarshen ƙasa can inda da a sa munafukai. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala nar, ran da za a bijiro da kafirai a yi faretin su a gaban wuta, sai a ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun ga kun cinye duk alkhairin ku a rayuwar duniya, wastamta'atum biha, kun ji daɗin ku da rabon ku na lahira a rayuwar duniya. To akwai wanda duk abin da ake samu a lahiran Allah kan ɗauko mishi nashi ne ya bashi a duniya. Jama'a mun fahimta? To kar ka ruɗu wai wani na kan kafirci, yana kan sabon Allah, bai bi Allah ba, yana walwalawa, ka ɗauka cewa wai kai ma haka kake so. A'a, zai iya yiwuwa shi rabon sa yake ci. Azhabatum tayyibatikum, za a ce musu kun tafiyar da duk daɗaɗan abubuwanku, jin daɗinku, walwala da ake samu a lahira, duk kun ƙarar da naku fi hayatikum duniya, a rayuwarku ta duniya. Wastamta'atum biha, kun ji daɗinku da wannan rabonku na lahiran a duniya. Fal yawma tujzauna azabal huni, Allah zai ce to a yau za Za a muku sakayya ne da azabar walakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi, saboda abin da kuka yi na girman kai a bayan ƙasa, na ƙin bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bima kuntum tafsukun, da fasikancin da kuka yi ta yi. Za a ce yau da a saka